Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icons. Hello guys, assalamu alaikum warahmatullah. Barkan ku da zuwa wannan channel tamu ta Habib Forex and Crypto, inda muke kawo muku update kan forex trading. Dangance da wanda yake son ya koyi forex trading, insha Allah idan yana bibiyan mu a wannan channel tamu, za mu ci gaba da kawo abubuwa na yadda mutum zai koyi forex trading cikin sauki, sannan kuma da yadda mutum zai rinka samun signals a kowace rana na technical analysis da kuma fundamental analysis. To, dangance da karatun da muke yi na technical analysis, insha Allah yau din nan zan dan ƙara muku bayani dangance da yadda mutum zai fara forex trading a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma yana samun riba, a lot of profit, a kowace rana. Wanda yake a duniyar samun kuɗi online a yanzu, gaskiya ba wata hanya ta samun kuɗi sosai wadda ta kai forex trading da kuma cryptocurrency da kuma dropshipping da kuma harkokin YouTube da dai sauransu. To, idan kana son ka fara samun kuɗi online, kawai ka biyo ni a cikin wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Amma ka tabbata ka danna mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinka sanar da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan kuma ka danna wannan bidiyon namu alamar like, sannan kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku a ƙasan comment, sannan kuma ka yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Na gode. Abin da za ka yi kamin ka fara forex trading shine, da farko dai ka tabbata cewa kana da wayar Android ko kuma kana da kwamfuta. Bayan ka mallaki waɗannan Android ko kuma kwamfuta, ka shiga cikin Google Play Store, sai ka yi downloading ɗin ainihin wato application na MT5. Wannan ita ce MT5. Kawai za ka shiga cikin Google Play Store ɗin wayarka kamar haka. Za ka shiga cikin Google Play Store ɗin wayarka, kawai sai ka rubuta MT5. Kana rubuta MT5 za ka ganta, sai ka download ɗin wannan application, shine MT5. Bayan ka download ɗinsa, sai ka koma ka yi download ɗin wani application wadda ake ce ma Deriv. Deriv. Idan ka download application da aka ce ma Deriv, kun ganta nan, a cikinta ne za ka rinka withdraw, za ka rinka ainihin deposit ɗin kuɗi, kuma za ka rinka ainihin wato cire kuɗinka, ko kuma ka shiga ainihin Google Play Store, ko kuma ainihin ka shiga cikin browser ɗin wayarka. Daga nan sai ka yi searching, ka rubuta Deriv, daga nan sai ka yi sign up, ka buɗe account. Duk wanda yake son ya buɗe ainihin account, ya sign up da account na Deriv, wato broker wacce ake yin forex trading da ita, ya shiga a link a description na wannan bidiyo, zan aje link din, sai mutum ya shiga, sai ya je ya sign up. Idan baka san yadda za ka yi sign up ba, sai ka duba a cikin bidiyo na da na yi a kwanakin baya, na ya bayani dangance da yadda za ka yi sign up na ainihin ita wato ainihin broker kenan. To, bayan ka mallaki wayar hannu Android ko kuma kwamfuta, ka mallaki ainihin wato application na MT5, daga nan kuma sai ka mallaki ainihin wato account, ka yi sign up da ainihin broker, wato ita ce Deriv ɗina. Da ka mallake su, to za ka fara forex trading ɗinka. Daga nan sai ka yi KYC. Idan ka yi KYC, ka yi KYC na address verification, sannan ka yi identity verifications. Daga nan kuma sai ka ɗauki login details ɗinka, ka yi connecting ɗinsu a cikin wannan Meta 5 ɗinka. Bayan ka yi connecting ɗinsu a cikin wannan Meta 5, to shikenan. Yana da kyau kuma sai abu na biyu zance, yana da kyau ka samu ainihin mentor, wato wanda zai rinka guiding ɗinka, wanda zai rinka koya maka yadda ake yin forex trading ɗin daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. Domin kuwa duk wanda yake son ya samu ilimi na wani abu, especially ilimi na samun kuɗi online, a dole gaskiya sai ka samu mentor wanda zai rinka guiding ɗinka, ya rinka koya maka yadda ake yin forex trading. Ba dole sai ni ba, za ka iya samun wani mentor wanda kasancewa yana da ilimin forex trading, sai ya rinka koya maka yadda ake yin forex trading ɗin nan. Idan kuma kana da ra'ayi, ni kana zaka yi mini magana ta WhatsApp, sai na zama mentor naka, na ci gaba da koya maka forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko da kuma baka san komai a cikin harkar forex trading ba. Kada ku mance, kowa fa da koyo ya koya, kowa fa da koyo ya iya, da koyo akan iyawa. Idan mutum bai koya ba, to tabbas mutum ba zai iya abin ba gaskiya. A gaskiya yanzu ina gaya muku, forex trading abu ne wanda ake samun maƙudan kuɗaɗe a rana, wanda za ka ga a rana mutum ya samu, akwai masu samun $100, akwai masu samun 200 US dollars, akwai masu samun 50 US dollars, akwai masu samun 10 US dollars, akwai masu samun 10 US dollars. Wanda yake ni akalla a rana, a kowace rana nakan samu 10 US dollars, 20 US dollars, up to 100 US dollars, dukansu nakan samu a rana. Kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ake samu a harkar forex trading ba. Saboda haka ina roƙonku, Ya kamata 'yan arewa ku tsaya ku natsu ku koyi wannan forex trading ɗin, saboda gaskiya ana samun kuɗi sosai. Idan kuma baka ra'ayin forex, akwai hanyoyi da dama da ake samun kuɗi a online. Akwai dropshipping, akwai affiliate marketing, akwai kuma harkar YouTube, akwai harkar website, amma kuma akwai harkar forex trading, kuma akwai cryptocurrency. Amma ni na zaɓi ɓangaren forex trading saboda anan na gana ɗan da sauƙi gaskiya, kuma anan na fi iyawa, kuma anan ake samun maƙudan kuɗaɗe a halin yanzu. Kada ku mance, ga wanda yake so ya koyi forex trading zai yi mini magana, ko kuma wanda yake son ya shiga ainihin VIP group signals na inda nake sakin signals a kowace rana kuma ana samun riba, shi ma mutum zai yi mini magana. Yawwa, sannan kuma yanzu na a halin yanzu zan nuna muku yadda na shiga kasuwa na yi trading kuma na samu a lot of profit, inda na samu almost 50 US dollars. 50 US dollars akalla yanzu idan zaka canza su a kuɗin Najeriya ba ƙananan kuɗi ba ne. Bari mu shiga a cikin calculator sai na lissafa ainihin kuɗin 50 US dollars, sai ku ga ko nawa za su kama. Bari mu buga 50, sai mu ce 50 times dala akalla yanzu ta kai naira 880, sai mu ce 50 times 880, wanda akalla ya bamu naira 44,000. Ya akalla ba mu naira, akalla ya ba mu naira 44,000. Kun ga naira 44,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne, domin wannan 44,000 wani albashin sanarta ma bai kai wannan naira 44,000 ba. To a forex trading ne yanzu sai na samu wannan adadin waɗannan kuɗin a rana kenan, kaɗan kenan. Akwai wanda nake samun double ɗinsu, akwai wanda nake samun 100 US dollars. Sabida haka yana da kyau ku tsaya ku dage ku koyi wannan forex trading ɗin. Yanzu bari na koma ainihin cikin MT5 tawa domin nuna muku yanda na shiga kasuwa kuma na yi making ɗin profit a ainihin wannan forex trading nake yi, kuma na yi trading na ainihin wato volatility 100 index. Idan kun duba yanzu akan wannan chart ɗin za ku ga ainihin wato, idan kun duba yanzu za ku ga ainihin wato gashi kasuwa tana kan ainihin up and down. Kun ga gashi a nan wurin tana ainihin wato tana ainihin higher low, nan tana high high, higher low, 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 ko kuma mu kira shi da ainihin wato swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high. To a nan wurin na yi amfani da trend line strategies na shiga kasuwa, kuma alhamdulillahi na samu a lot of profit. Yanzu bari na zana trend line. Yanzu idan kun duba muna kan ainihin wato 4 hour time frame ne. Yanzu bari na zana ainihin trend line nawa. Wannan shine trend line nawa, gashi na zana shi. Dama trend line ana buƙatar aƙalla ya samu 3 touch, 3 touch ya samu ainihin wato maximum, ana son aƙalla ya samu minimum of 3 touch ake buƙatar trend line ya samu. Inda gashi trend line ɗina ya samu aƙalla touch guda uku, inda yake a touch ɗin na 3, a touch na uku a nan ne mutum zai ɗauki decision. Kun ga gashi an samu nan first touch, an samu second touch, an samu third touch. A nan wurin da aka samu ainihin third touch, sai na ga alaman cewa kasuwar za ta ci gaba da zuwa uptrend. Daga nan sai na samu buying opportunity nawa. Idan kun duba gashi a nan wurin, gashi ta yi swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. In kun kula me za ta yi? Za ta yi swing high. Daga nan wurin ta yi swing low, kuma ba tare ta kawo a daidai nan wurin ba, ta tsaya nan wurin sai ta fara pullback. To me za ta yi kenan? Kun ga za ta yi swing high. To wannan shine. Dama duk wanda ya san trend line, trend line strategies ne mai ƙarfi wanda muke amfani da shi a idan za mu yi technical analysis na forex trading ko kuma stock ko kuma ainihin wato abun nan cryptocurrency, za mu yi technical analysis, mukan yi amfani da trend line. Yanzu idan kun duba, wannan shine trend line misali. Idan kun duba, to wannan ita ce market. To yayin da kasuwa take nan wurin, misali yayin da kasuwa take nan wurin, kawai kun ga za a samu swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Me zai faru gaba? Swing high. To a nan wurin, a nan ne mutum zai samu entry nashi, sai mutum ya shiga kasuwa ya samu a lot of profit insha Allah. To wannan shine yadda. Daga nan kuma bayan na zana ainihin trend line ɗina a ainihin wato 4 hour time frame, daga nan kuma sai na koma ainihin 1 minute time frame domin na samu candlestick confirmations.
Na koma 1 hour time frame. Yanzu gashi mun shiga a ainihin cikin 1 hour time frame kenan. Idan kun duba yanzu a 1 hour time frame, za ku ga gashi akalla muna da first touch, second touch, third touch. To, idan kun duba a nan wurin ainihin wato 1 hour time frame, za ku ga gashi nan wurin an samu ainihin wato an samu ainihin bullish, an samu bullish engulfing a nan wurin. Bayan bullish engulfing kuma an ƙara samun wani candlestick, wani bullish candlestick confirmation a wurin. Inda yake a nan inda aka samu bullish engulfing ɗin nan, a nan wurin zai iya zama candlestick confirmation ɗina, sai na shiga kasuwa, sai na yi buying, sai na samu profit ɗina. Kun ga tun daga nan na shiga kasuwa, da na shiga kasuwa tun daga nan, sai da kasuwan ta tashi ta zo sama, sai da ta kawo nan inda yake ta bani a lot of profit gaskiya, alhamdulillah, akan wannan trading da na shiga. Wannan shine, yan uwa. Duka duka anan za mu tsaya a wannan bidiyo. Ina so dan uwa ku ci gaba da yin subscribing na wannan channel tamu, sannan kuma ku ci gaba da liking na wannan bidiyo. Sannan kuma za mu rinka kawo abubuwa na harkokin samun ainihin wato kuɗi a forex trading. Sannan kuma za mu ci gaba da ainihin kawo muku ainihin strategies, different strategies na yadda ake technical analysis a forex trading. Sannan kuma za mu ci gaba da ainihin koyar da ku ta yadda mutum zai fara forex trading, wato forex trading for the beginner, yadda za ka rinka farawa tun daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, zai iya mini magana ta WhatsApp, ko kuma ya kira lambar waya ta kai tsaye, ko kuma mutum ya tura mini da ainihin wato text message. Zan ajiye lambar waya ta a description na wannan bidiyo, sannan kuma zan ajiye lambar waya ta ainihin screen na wannan bidiyo. Sannan kuma game da wanda yake son ya yi ainihin wato joining na Telegram group ɗina, shi ma zai iya taɓa description na wannan bidiyo. Zan ajiye link na Telegram channel ɗita. Daga nan sai mutum ya yi clicking ɗinta, sai ya yi joining ainihin group ɗin inda nake sakin update a kowace rana insha Allah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Haza bisalam.
Okay, are you going?